Malam, namijin dare ne ya aure ni. Ya ɗauke min sha'awa, bana ƙaunar ma in ga mijina balle wata mu'amala ta shiga tsakanina da shi kowace iri. Shi ma kuma yanzu saboda yanayi na yau da gobe, shi ma yanzu abin yana matsalar tana neman shafarsa, saboda shi yake kai min hari da kuma neman mu'amala, amma shi ma yanzu ya daina. Sai ya ce idan ya fita yana jin daɗi, amma idan ya dawo gida ba ma ya so ya kalle ni. Kwata-kwata babu wani ƙarfi da karsashi a tare da shi, kuma gashi malam yana neman wani auren zai ƙaru. To shine nake jin tsoron kada idan ya ƙaro aure kuma ni ina tare da wannan matsala ta bana sha'awarsa, shi ma baya sha'awata, ita waccan ita kaɗai ce za ta zama hankalinta a kwance kenan a gidan. Shine nake neman a taimaka min da shawara ko kuma maganin da zan yi don maganin wannan matsala da ni da mai gidan nawa.
Eh to, mijin dare daman yakan cire sha'awa ga ya mace in ba shi ne kula ta ba. Yakan kuma hana ta saduwa da mijinta ko kuma ya hana shi mijin ya sadu da ita, ya zama ba zai iya saduwa da ita ba da shauransu. Wannan abin da zaki shi ne, ba za a iya ce miki wani abu sai dai idan kina da lamba, in akwai lamba waya ki ne, to wannan kuma in tana da lamba waya to shikenan sai a ga yadda za a taimaka mata.
Da akwai lambar ta. Na.
Amma ya kamata a san dalilin da za ta ce mijin namijin daren ne.
Shi ne.
Ta ina saduwa da ita ne ko kuma a'a ba saduwa ke da ita ba, kawai ganin sa take cikin dare.
Eh, in ta zo sai ta yi bayani.
Me yawa ba. A ke da ita za ku yi magana tukuna, ta fara yin bayanin namijin daren yadda suke da shi.
To.
Daga bayaninsa ne za a ga taimakon da za a yi mata ko kada ko a ƙyale ta ko a bata shawara.
Na.
Malam, ina da 'yan mata guda biyu, amma na fi son guda ɗaya saboda shekaru 5 muna soyayya kuma ita nake so in aura. Amma malam, akwai wata ɗayar kuma ita muna tare da ita, ina son ta, sai dai ta kawo min wani wato ta kawo min wani al'amari na anko in yi mata, ni kuma na ce ba zan yi ba. Ta ce min in na yi, in ban yi ba to za mu rabu. Sai dai kuma ta tayar min da rigima. Malam, menene wato shawara?
A waccan za ka ɗauka kawai. Ga amsa mai sauƙi, kana da kayan ka hannu, ka fi son waccan kuma kun fi daɗewa da ita, kuma kun fi shakuwa, kuma kun fi sabawa, da haka kuma ba ta da wannan rigima. Ai waccan kawai za ka ɗauka ka rabu da wannan.
Da ita ba ta da anko ba.
Mamaki malam. Eh to, ko kuma tana da hankalin shi da wani abu wancan ɗin.
Ba magana anko ba.
Ya ce anko take tambayarsa.
Eh to ai wanda dai ya fi sha'awa a cikinsu ita zai aura.
Na'am.
Shi ya je ya zauna ko dai ta farkon. Amma idan ya zama akwai magana sha'awa, in ya zama na zuciyarsa a matsayinsa na ɗa namiji ya fi sha'awa a matsayinsa na ya mace, ita matsayinta na ya mace ita ya fi sha'awa irin ta ɗa namiji da mace, sha'awa ta saduwa da jin daɗi, hankalinsa ya fi karkata gare ta, to wannan ba zai zama hujja ba tunda ba su sadu ba.
Ta fi karkata.
Da sun sadu ne to kaga wannan sai a ce ya riƙe ta. Amma tunda ba su sadu ba, sha'awa kawai yake, ya ɗauki waccan ta farkon.
Na'am.
Kuma malam ya ce duk ba a gari ɗaya suke ba.
Eh to.
Dukansu su biyan duk ba a guri ɗaya su, kowace garin da take daban.
Eh.
Eh, duk da haka dai waccan ta farkon dai ta fi wannan mai rigimar.
To.
Wanda suka yi shekara 5 suna soyayya.
Eh, saboda ita wannan mai rigima akwai inda in ya aure ta za ta riƙe rayuwarsa wadda ba za su iya rabuwa ta daɗi ba.
Na.
Saboda wannan ankon da take kawo.
Ba dan wannan ba ne.
Na'am.
Masha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, ina malam fatan alkhairi.
Kai tsaye. Yawwa, to menene tambayar ka?
Malam, ni wani abu ne yake wanda damu na a raina. Ni zai lokacin biki na, to amma lokacin idan wadda nan aura ta yi wani laifin, sai in ji wai shin me yasa ma ni zan yi auren ne, saboda ina tsoron cewa rayuwa a cikin kafin ka auri yarinya kana nuna maka wasu ɗabi'u, idan kuma ka aure ta ya abin zai kasance. Saboda gaskiya ni ba na son ya kasance na auri yarinya a zuwa ci zaman ya ƙi daɗi, ko a ce halayyar da ta fito maka da shi ya kasance ka zo ka sake ta, saboda ni na sha maka na cikin matsalar irin wannan rayuwa. To ba na so na auri 'yar mutane ko na cutar da ita ko kuma ya zama so a ce na rabu da ita.
To za ka To muna godiya.
Malam, wani shawarwari za a bani?
To ai kai ne mai laifi. Daga bayananka kai ne mai laifi. Domin laifukan da take maka kana yi ne a matsayin tunani guda uku. Tunanin kai.
Kai so kake lalle sai ka tsara ta yadda za ta faranta maka rai, ba za ta bakanta maka rai ba, wanda ba haka rayuwa take ba.